Malam Abubakar Gumi, Sheikh bin Baz ya rawaito, Sheikh Abdul Aziz bin Abdullah bin Baz rahimahullah kataba lahu nasiha, ya rubuta wa Malam Abubakar Gumi nasiha fi iqrarihi ala adam nuzul Isa, tunda har yayi iqrari cewa Isa ba zai sauka ba fi akhir zaman. Fa anqulu ilaykum nassa nasihatihi kalati, zan ciro muku nassin nasiha saka mara da zai zo. Min Abdul Aziz, daga Abdul Aziz bin Abdullah bin Baz, ila fadilatul akhi shaykhi, zuwa ga babban malami dan uwa kuma malam. In zuwa Ibn Baz, ta nan za ka san Malam Abubakar ba wasa ba ne.
Allahu akbar.
Wai wani wai bai iya ce ma malam wai rahimahullah, wai kuma wai Ahlus sunna ne, wai salafiya yake yi. Yace dan uwan nan nawa shine Abubakar Mahmud Gumi, ra'isul qudat, shugaban alƙalai, wato sabiqan fi shimalin Nigeria. Muna cewa qadil qudat ya zo cikin Kitabut Tauhid, ba a ce mu wani qadil qudat, dan qadil qudat shi ma suna Allah ne.
Allah ne.
Wato sifa ce ta Allah.
Ale.
Sai ya ce ra'isu, bai ce qadil qudat. Ina fatan muna tare Kaji tunan Allah ya gafarta ma su da shi malam Ibn Baz.
Na'am.
Sabiqan, kama lokacin da ya riga ya kenan alƙalin wanda ke shagoranta alƙalan Najeriya can da kafin ya yi ritaya kenan fi shimalin Najeriya. Wa udu, kuma ɗaya daga cikin gaba ta Rabitatul Alamil Islami, manyan malaman musulunci da ke kulla alaƙar ilimi na malaman duniya don haɗa kan al'umma, bi Makkatal Mukarrama, daga Makka. Waffaqahu Allah, ya ce Allah ya datar da malam. Yace salamun alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Aminci ya tabbata gare ku da albarkatocin Allah, wato wa barakatuhu, da albarkatocin sa. Amma ba'd, bayan haka, qad talatu ala kitabikum, na tsinkaya akan littafin ku Malam Abubakar da kuka rubuta, haula wafatul Masih Isa ibn Maryam, gefen rasuwar Isa dan Maryam. Wa taqrirakum, kuma na ga abin da kuka tabbatar na adama nuzulihi, na rashin saukarsa, fi akhir zaman, ƙarshen zamani. Wa unwanuhu, babban adresi, dangin da aka wa dangantaka, inda aka danganta risalat, hallun niza fi mas'alati nuzuli Isa, kwance rikici game da matsalar saukar Isa ibn Maryam alaihi salatu wassalam. Wa yaqa'u fi 30 safha. Na duba takardar, akramaka Allah, in Ibn Baz yake cewa Malam Abubakar Gumi, na ganta ta kai peji kusan 30, min al-qita' al-asghar, amma dan yanki ne, qita qita, guntaye na yan ƙananan takardu. An gane? Wastagrabtu zalika, da na karanta na ji abin da kace Malam Abubakar Gumi, na bakuntar da wannan magana sosai, na yi mamaki yadda za ka faɗi haka. Li mukhalafatihi, don wannan magana da ka yi faɗi ta saba lil ahadith sahiha, ga hadisai ingantattu, almutawatira, da har sun zama mutawatirai, fi nuzulihi, game da saukar Isa, akhir zaman, ƙarshen zamani. Wala yujadu fil kitabil karim ma yukhalifu zalika. Batun cewa Isa zai sauka, duk cikin Alqur'ani daga Bakara har Nasu ba inda aya ta yi karo da wayannan hadisan. Allahu akbar. Wal wajibu alayka, abin da na gani ya zama dole gare ka malam, ba musahabi ba, kaji? Wal wajibu alayka, abin da an wajibi akan ka yanzu, arruju'u, ka dawo anil qawli, ga wannan zance, wat tauba, kuma kai sauri ka tuba, ila Allah, ga Allah, min zalika, ga wannan zance. Wa mutaba'atu ahli sunna, kuma ka bibiya ahli sunna, fi isbati nuzulihi, wajen tabbatar da saukarsa alaihi salamu akhir zaman. Wa man khalafahum, wanda duk ya saba ma abin da ahli sunna suke akan wannan matsala, fa ƙarshen zato ya zama daban, in iska zo yana iya kwashe shi. Wa khalafa al, ya saba ma gaskiya. Wannan nan duk ba raddi ne ga Malam Abubakar Gumi na cewa abin da ya faɗi nan bai daidai ba.
Ƙwarai ku.
A'a, sai ɗaya mu zo wai sai ɗan Izala Kaduna ya zauna, tunda malaman mu sun ce haka nan dole mu bi, ko ɗan Izala Jos, ai to an aiko mana sakula ne daga Jos. Ka mutu ɗan bid'a zaka ba, ba ruwan Allah da izala ka in ba sunna zaka bi.
Wallahi.
Wallahi ko ka ce kai ɗan salafiya kake ko da alkitabu wa sunna, in dai habba aikin kake yi ba, wannan asma'un ne sammaitu muha antum wa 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 matukum, da ku da shugabanninku.
Aba'akum. Wa aba'akum Ma anzalallahu biha min sultan.
Ma anzalallahu biha min sultanin wannan. Ina fatan muna tare. Don haka mu shirye muke, kuma hankalinmu kwance, kuma malamanmu muna ƙauna abinmu sosai. Amma duk inda muka ga sun gwabce mu sunna, dama sun ba mu tarbiyya cewa mu bi annabi mu ba su, annabin za mu bi, so mu yi musu addu'a Allah ya shafe musu. Ai mu ma za mu yi kuskure.
Ƙwarai.
To sai a bi mu a ba annabi ko alama ba mu yadda ba, ba mu yafe ba, ba mu wafaka ba. Wanda duk ya ga yana ma gwabce ma sunna, ya zo ya bi sunna ya ba mu. Haka ba wani Jos ko Kaduna, in za ka riƙe Jos Kaduna ka riƙe haka, amma ka ce wata mazhaba ce ta addini, ƙarya kake yi. Bid'a ce za ka bi, dan bid'a za ka zama, ko kai dan Kaduna ko dan ina ko dan salafiya ko dan wa, Kowace ce uwa gare ka, wallahi in ka ba annabi sunan ka dan bid'a, ba dan Ahlus sunna ba. Allah ya sauƙaƙa. Sai Malam Ibn Baz ya ci gaba yana ce ma Malam Abubakar Gumi, ya ce wa mislukum, irin ku wa'anda yuqtada bihi, wanda ake koyi da shi gidan sunna, Malam Abubakar Gumi, wal wajibu alaikum, abin da a dole yanzu gare ku, arruju'u, ku dawo, ila sawabi, ga abin da a daidai. Wala aiba, kuma babu aibi, fi zalika, ga da haka. Fa inna rujua ila alhaqi, don dawowa ga gaskiya, wa adamu tamadi, da kuma rashin zarcewa, fil kada, ga kuskure, huwa tariqul haqq, shi ita ce hanya kuma ita ce gaskiya. Wa huwa maslakul ulama, su ne hanyar da malamai ke shiga, kadima wa hadisan, na farko da na baya. Wa ansahukum bi muraja'ati kutubil hadisi, ina muku nasiha malam, inji Ibn Baz, ku sake ɗaukar littattafan hadisi ku ci gaba da karantawa, fi dalika wa tafsir Ibn Jarir, ku ɗauki tafsirin Ibn Jarir, wal Bagawi wa Ibn Kathir, da tafsirin Ibn Kathir, fa fi hal kifaya, ciki za ka samu abin da zai ishe ka, wal manfa, cikin akwai amfani, li talibil haqqi, ga mai neman gaskiya. Waffaqana Allahu wa iyyakum lima yurdihi, Allah shi ya datar da mu da ku ga abin da zai yarda da shi. Wa a'azana Allahu wa iyyakum wasa'iral muslimina, Allah ya tsare mu da ku da duk tarsashin musulmai, min madallat ko madallatil fitan, wato daga abubuwan da ke batawa ko mabatota na fitintinu, wa min nazagati shayatin, da kuma fisge-fisgen da shaytanu kewa masu hankali. Innahu jawadun karimun, lallai Ubangiji shine mai kyauta mai baiwa. Kama as'aluhu subhanahu wa ta'ala lakum at-tawfiq wal i'ana, kamar wanda nake roƙan muku Allah shi datar da ku kuma shi taimake ku, ala kulli khairin, ga kowane alkhairin, ga kowane alkhairi ko ba wannan ba. Innahu sami'un qaribun, lalle Allah mai ji ne makusanci. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Unzur fatawa Ibn Baz, ka dubi fatawa Ibn Baz, al-mujallad ath-thamin, mujalladi na 8, wa safa, kuma ka duba shafi na 332, nan ne yawa malam nasiha. Qultu wallahu a'lamu, ara annahu qad raja'a an hadha al-qawl, ko shakka babu malam ya dawo ga wannan zance, li adami wujudihi fi ba'd an-nusakh al-muta'akhkhira, don da aka sake buga Raddul Azhani ba a samu wannan abin ba, an goge shi.
Lalle.
An gane sosai. Wanzur ma zakarahu, in ko kana musu ka dubi abin da ya ambata inda tafsiri qaulihi wa innahu la ilmun lisa'a, ka je ka duba ka gani ka gane malam ya dawo. Don haka yanzu ko da shi ɗana Dr. Ahmad Gumi, Allah ya shirya da mu da shi, a ya wafakar da mu, ko da ka je ya ce ai malam ya ce kaza ko menene menene, kaddarta ma malam bai dawo ba za mu bi ba. Kaddarta ma bai dawo ba za mu, balle ma ya dawo. Ai malam bai da irin wannan taurin kai, don ba soja ba ne.
Ƙwarai.
Shi malami ne, karatu ya tsaya yi. Dakta kuma yayi karatu, amma sojanci yayi yawa. Ina fata muna tare sosai. Inda mutum zai tara mutane shi ta yi musu faɗa kamar yara, kuma shi bai son a yi mai raddi, amma shi komai girman ka in ka haife shi kamar me yana iya ma raddi, amma shi bai son a yi mai raddi da shi da yara ne. Kuma na taɓa ganin malami ya ce ya shiga wuri baka da alaƙa ta tattaunawa ta ilimi da mutane, amma menene dakta kana cewa a karanta fiqihu, Allah shi ma albarka, muna son irin wannan. Amma kai baka karanta ba, saboda yadda kake karanta muktasar kana cin mutuncin muktasar ne. Na rantse da Allah, mukaddimar da na ji ta dakta ta farko muktasar ban ji daɗi ba, wallahi ban ji daɗi a ce haka dakta ke karanta muktasar ba. Haka ya kamata a karanta muktasar ba. Baka yi shi ba, nazari ne kake yi dakta ga irin karatun da kake. Mu da a yan zaure muka zauna gaban malaman zaure, kuma zauren da ake ce ma zaure ba irin nan yan kusa kusa ba.
Allahu akbar.
Wallahi mutum na ji ya san cewa dakta ba tsayawa kai karatu harfan bi harfin irin yadda fuqaha'un zaure ke ba ɗalibai karatu.
Ƙwarai.
Tsakani da Allah. Amma dai Allah ya saka ma da alkhairi karantar wanda kake yi. Sai dai muna addu'a Allah ya taro mana kai dakta, mu ba mu zagin ka wallahi. Da zaka ce min wawa shawara ki ba komai. Usulul fiqh da ake cewa dakta, babu wata alfiya ta usulu guda ta mazhabin Malikiya wadda ka tsaya kana karantawa wadda ke nuna ka karance ta. Kai matunu nazmil waraqati in an ji kana karantawa dakta ba daɗi. Amma ka bi mu duk ka zage mu, ba mu da kirki, ba mu da natsuwa, ba kaza kaza, ba kaza kaza kaza. Ka samu yan boko kewaye da kai waɗanda ba su san komai ba, mafi yawan su retires ne ma, wani wata ma'aikata ya zauna ma ta statistic kawai ya tsaya abin nan, wani ya zauna ne kurin ma'aikata agriculture kurin ya tsaya abin nan, wani ya zauna ma'aikatar soja, wani likita. Su ne za su kewaye ka kuma dukkan motsa kuma sai ka zagi Ahlus sunna, sai ka yi mana kaza, sai ka yi mana kaza, sai ba daɗi dakta. Kuma kai kan ba yara dama, wallahi kai kan ba yara dama, kai kan ba yara dama. Kai ka san kana da daraja wajen mu, kai ka san kana da kima wajen mu.
Kai ka san ka shigo Najeriya muna ƙaunar ka, da zowa ka ce duk salafiya, ka zage salafiya. Wace salafiya? Ka zage Albani, ka ci gaba har ka kai har ga su Ibn Taymiya baka raga musu. Haba dakta, yanzu wanda ke taba Ibn Taymiya ke sara a ƙyale shi?
Bai ba.
Kawa kanka adalci, dakta? Ka taimaki kanka, ka taimaki rayuwarka, ka taimaka ma alfarma gidan nan? Don girman Allah, kawa malam adalci? Ina tambaya ka, kawa al'ummar Najeriya da suka taimaka ma babanka wajen da awa adalci, dakta? To in shekaru ba su amfani, karatunka da kai na soja na ba ƙasa kariya ya kamata ya amfani ka. Shi ma in ba yayi, dakta, ina roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sa karatun da kai na usuli ya amfane ka. In ba yayi, shi ma gogewar da kai ka san ka lura, wallahi ina fatan ya ma amfani. Ka sani Ibnu Taymiya ba abin zagi ba ne gare ka, baban babanka ne. Ba haka ake yi ba, ba a yin haka na wallahi. Sannan Bin Baz uba yake gare ka, ko ka karɓa ko kada ka karɓa. Ina fatan muna fahimta. Ba kuma wai dakta ba, da malam da Ismail Idris da Sani Yahaya Jingir da Balalau, duk Bin Baz uban ku ne, ku sani ya ku shugaban, uba yake gare ku wallahi. Ai dole sai a faɗi gaskiya. Amma haka za mu zauna dai kuma fiƙihun ga babu shi, kuma har yanzu baka samu wani zartan ɗalibi wanda ake ce ma ɗalibi ƙwararre wanda zai iya zuwa ya murji muktasar murza ta ƙwarai, ya hitar da ƙa'ida, ya ce ƙa'ida usulu ta ce kaza, ka ji maikon karatun har ya sa ma shauƙi ga fiƙihu. Ina yake? Haka ake fiƙihu? Ba haka ake yin fiƙihu ba gaskiya, dakta. Malamai masu taimaka mishi, ku ji tsoron Allah, ku hito ku kuma zamu da muktasar ɗin yadda ake yi, ko ku ɗauki ko Alfiyatul Usul ko Maraqis Su'ud ko Alkawkab Sari ko Mahyal Usul ko Murtaqal Usul, ɗaya daga cikin alfiyoyin da aka rubuta akan masabin al-Imam Malik be ita Alkawkab tun da ta Shafi'iyya ce. Ɗauko dai Alfiyatul Usul, ɗauko Maraqis Su'ud, ɗauko Mahyal Usul, ɗauko Murtaqal Usul. Wayannan duk alfiyoyin na usul fiqh da aka rubuta akan fiqh Malikiyya, dan girma Allah ko su ka ɗauko. Ya kamata mu lura, mu san abin da muke ciki. Ɗauki Alƙawaidul Fiqhiyya, alfiya na nan ta Shehu Abdullahi ibn Fodi, zuwa karanta wa mutane su gane. Haka ake yi. Amma a kurin mu taru kawai, eh, su wane yau ka ce kaza, gobe ka ce kaza, jibi a ce kaza. Mu muna jin nauyi mu zage ka, bai wa gare mu, bai wa, tunda ba aikin mu ba ne zage. Amma dole mu faɗa ma karatu wallahi sai an yi shi ya kyau. In ba yi shi ba sai dai tadda fitina. Kuma ni abin da nake zargi kenan, ƙarancin karatu ke sa wayannan takaro takaro fitintunu. Ba karatu, dole a takaro fitintunu. Ga babban kwali amma babu ilimin zaunan ne da ake ci. Wannan matsala ne, Allah ya sauƙaƙa.
Amin, amin.
Allah ya sa mu gane. Zalika natluhu alayka min al-ayati wa dhikri al-hakim. Kana mun karanta mana.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
ذلك نتلوه عليك من الآيات والذكر الحكيم.
Inna masala Isa.
إن مثل عيسى عند الله كمثل آدم، خلقه من تراب ثم قال له كن فيكون.
Zalika, wannan abin da aka ambato na sha'anin Isa da cewa Allah ya halicce shi babu uba sai dai uwa, kuma ya halicce shi lokacin da ya ce kun kasance kaza sai ya kasance, kuma Allah subhanahu wata'ala ya sanya shi annabi, kuma an so a kashe shi ya ɗauke shi, kuma zai dawo ƙarshen duniya yana zaman hakimi mai hukunci da shirya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Natluhu alayka, mu muke karanta shi gare ka, min al-ayati, na da cikin manyan manyan ayoyi da mutum zai yi lura da su, wa zikiri, kuma wato tunatarwa ce, alhakim, wanda ke abin kyautatawa, wato tunatarwa ce wannan wanda ka ce ilimi ne wanda an hana wasu kafaifai su shiga a ciki. Inna lalle masala Isa, sha'anin Isa mai ban mamaki, inda Allah, gurin Allah, ka masala Adam, kamar misalin sha'anin Adam ne. Ka san shi Adam, in kana cikin mamakin Isa, in ka dubi Adam sai abin ya ɗebe ma mamaki.
Ƙwarai kuwa.
To wanda za ka ce to ya za a yi Isa babu uba, sai a ce a to ita Maryam da aka yi ta da uba kurun babu uba, to shi Adam da aka yi shi ba uwa ba uba. Inna masala Isa inda Allah ka masala Adam, khalaqahu min turabin, shi halicce shi Allah yayi da turbaya, thumma qala lahu kun Adama, ka kasance Adam, fa yakunu, fa kana Adam, sai ya kasance mi Adam. Kuma wannan zancen da muke karantawa gare ka, alhaqqu min rabbika,
الحق من ربك فلا تكن من الممترين. فمن حاجك فيه من بعد ما جاءك من العلم فقل تعالوا ندع أبناءنا وأبناءكم ونساءنا ونساءكم وأنفسنا وأنفسكم ثم نبتهل فنجعل لعنة الله على الكاذبين.
Ubangiji ta'ala ya ce alhaqqu, wato gaskiya, athabitu alladhi la yadmahal, gaskiya wannan da a tabbataccen da baya rugurjewa, huwa shine min qissati Isa wa ummihi, na kissan Isa da mahaifiyarsa. Wannan abin shine gaskiya da ta zo min rabbika, da gurin Ubangijinka. Fala takun, annabin mu Isa, kada ka zama min al-mumtari da cikin masu yin shakka min kaunihi abdullahi, na kasancewa Isa bawan Allah, wa rasulahu, kuma manzon Allah, kama akhbaraka, kama yadda Allah ya baka labari. Labnuhu, kada ka yadda cewa Isa dan Allah ne. Isa ba dan Allah ba ne, kama me kama za'amu, kama yadda su suka riya. Fi qawlihi ta'ala: wa qalat an-nasara al-masih ibn Allah, dhalika qawluhum bi afwahihim. Nasara suka ce ai Isa mai albarka dan Allah ne. Allah ya ce a'a, wannan zancen su ne da suke da bakunan su. Yudahi'una qawla alladhina kafaru min qabl, kuma suna kamanceceniya da magana kafirai da suka zo ne kafin su.
قاتلهم الله.
Qatalahum Allah, Allah ya la'ance su.
Amin.
Anna yufakuna, ta kaka ake karkatar da su. Wa warada fi ma akhrajahu al-Bukhari, kuma ya zo cikin abin da al-Imam al-Bukhari ya hitar number hadisi 3439 wa Muslim 183. Thumma yuqalu lin nasara, sannan a ce ma nasara: ma kuntum ta'buduna, mai kuke bauta halancan duniya? Fa yaquluna, sai su ce: kunna na'budu al-masih ibn Allah, mun kasance muna bautan mai albarka dan Allah. Fa yuqalu, sai a ce: kadhabtum, kun yi ƙarya. Lam yakul lillahi sahiba, Allah bai ko da mata, wala waladun, balle da ya zo. Fi hadithin tawilin min hadisi Abi Hurairah, wani hadisi ne dogo na hadisin Abu Hurairah. Kwacce Allah na da ɗa, ya shiga uku, ya kafirta wallahi. Ko yana da mata, ya shiga uku, ya kafirta wallahi. Kuma a yi hattara, kuma masu cewa wai Isa bai dawo, mala Abubakar kuma ya ce na kartuwa ya ga wasu, an kuma yi mai nasiha ya bari, kai ka ci gaba, Allah ya sauƙaƙa.
Amin.
Na'am, don haka fa man hajjaka, wanda duk yayi jayayya da kai cikin nasara fihi, game da sha'anin Isa cewa dan Allah ne ko abokin Allah. Min ba'di ma ja'aka min al-ilmi, bayan abin da ya zo maka na ilimi na yaqini game da sha'anin Annabi Isa cewa bawan Allah ne ba dan Allah ko abokin Allah ba. Fa qul lahum, kace musu: ta'alu nadu abna'ana, ku zo mu kira ƴaƴayenmu, wa abna'akum, da ƴaƴayenku, wa nisa'ana wa nisa'akum, da matayenmu da matayenku, wa anfusana wa anfusakum, da kawunanmu da kawunanku. Mu zo fa najma'ahum, mu tara su wuri guda, thumma nabtahil, sannan mu kankantar da kanmu ga Allah, natadarru fi du'a, mu kankantar da kanmu muna addu'a. Fa naj'al la'nata Allah, sai mu sanya da ana Allah ta fada alal kadibina, akan kazibai makareta. Bi an naqula, za mu ce ne: Allahumma la'an, Allahumma la'anil kadiba fi sha'ani Isa, ya Allah ka la'anci makaryaci game da sha'anin Isa. Wa qad da'a sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wafda Najran lidhalika, annabi ya kira manya manyan baƙin me ake ce ma shugaban kiristocin ga Paparoman Najran Lizalika lamma hajjuhu fihi, lokacin suka yi hujjatayya da Annabi Muhammad game da sha'anin Isa, faqalu, suka ce: hatta nanzura fi amrina, sai mun yi nazari cikin al'amarin mu, thumma natika, sannan mu zo maka.
Paparoma.
Faqala zu ra'ayihim, da suka je lokacin su dawo, sai wani mai fahimta cikin su ya ce: laqad arabtum nubuwata, kuma san annabi da gaskiya.
Allahu akbar.
Eh? Wa annahu ma bahala qaumun nabiyyan, kun karanta kuma har yau ba a taɓa samun wata al'umma da suka yi mubahala da annabi ba dai, illa halaku, face sun yi halaka. Fawa da rajula wan sarafu, sai suka ba wannan mutum suka juya. Fa atauhu, suka zo ma Annabi sallallahu alaihi wa sallam, wa qad kharaja, alhali annabi ko ya hito, wa ma'ahu al-Hasan wal Husayn wa Fatima wa Ali, yana tare da Hasan da Husayn da Fatima da Ali radiyallahu ta'ala anhum. Qala lahum, ya ce musu: idza da'awtu, inna ya addu'a, fa aminu, ku ce amin. Fa abu an yula'inu, suka ƙi su yi li'ani, suka ce ba su yi. Wa salahu, suka yi sulhi da annabi ala jizya, za su je ba da jizya. Rawahu Abu Nu'aym fi Dalail an-Nubuwa. Wannan ga abin da ya zo, ina fatan muna tare sosai. Rawahu Abu Nu'aym fi Dalail Wato nan ba hadisi na 338 min hadisi Abdullah ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhuma. Wal jizya, idan an ce jizya, hiya ibaratun 'anil mal alladhi yuqadu lil kitabiyya alayhi. Ibara ne ga mata dukiyar da za a ba Kirista wanda bai yadda zai dawo ya musulunta ba, amma yana cikin yankin musulmai. To tun da har gwamnati za ta ba shi kariya ga dukiyar shi da jinin shi da rayuwar shi da iyalin shi, to lallai lallai shi kuma dole ya kiyaye da dokoki, kada ya bayyana mana da cross cikin mutane, kada ya bayyana da giya cikin mutane, kada ya bayyana da zina cikin mutane, aiki na alfasha, ya ci gaba da kasuwancin shi, yana noma, yana kiwon shi, ba komai. Amma dole ya rinka ba da jizya ga gwamnati, tunda gwamnati na kula da shi ba tare da ya mata aiki ba, ba tare da ya bi da abin da take so ba. Wannan shi ne dalilin jizya da shi ake nufi. Wa hiya fa'la fi'la jizya, fi'la min al-jizyi kenan, ka annaha juzat an qatlihi, kamar dai an zartar da ita ne a gabarin kashe shi. Wal jizya muqabilu iqamatihim, jizya kuma saboda tsayuwar da za su yi fi daulatul islamiyya wa himayatuha lahum, da kuma kare musu daular su inda suke. A wannan shi yasa za su ba da jizya. Kaji dalili. Dan haka wannan hadisi na cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kirawa Al-Hasan, ya kira Al-Hussein, ya kira Nana Fatima, ya kira mi Sayyidina Ali ko radiyallahu ta'ala anhu. Da Allah ya ce ta'alau nadu abna'ana, ku zo mu kira ƴaƴayenmu wa abna'akum, wa nisa'ana wa nisa'akum, da matayenmu da matayenku, wa anfusana da anfusakum ko. To ina matayen? Nana Fatima ce kawai Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya je da ita akan ta wakilci sauran mata. Sayyidina Ali da Alhassan da Hussein su ne Annabi ya je da su akan sun wakilci sauran mi zuriyarsu.
Ƙwarai ko.
Ko? A'a, sai yan Shi'a sun karki wannan, wayannan su ɗaya ahlul baiti.
Ahlul baiti.
Ahlul baiti, wayanda duk ba su ba, su ba ahlul baiti ba ne. To shi Annabi ahlul baiti ne? Menene shi? Uban ahlul baiti ne. Don haka suna na Aisha uwa ahlul baiti ne. Kai ke wasa.
Wallahi.
Aisha in ma kana da imani uwa ce gare ka, sai in baka da imani wallahi. Don Allah ya faɗi wa azwajuhu Matan Annabi iyayen masu imani ne, sai in baka da imani.
ummahatuhum. Ƙwarai.
Haukar banza siyasar Iran ta kwaso ka, ku zo kuna koya wa mutanen mu zanga-zanga da zagin shugabanni da faɗa da gwamnati da tadda hankalin jama'a, jiwa 'yan sanda, bacin duk wanda aka ga dama ɓaci, an zage, an ɓace matan manzon Allah, an ɓace sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Har kuna dubara wai kuna son haɗin kai. Ni da za ka ɓaci ubana da shugabanni ka ce kana son haɗin kai don kare nauyin mutane? Wannan ai Amerikanci ne. Ka ce kurin kuna neman daula, ku samu daula ta zagin sahabbai shikenan, amma ba ta musulunci ba. Ya jamhuriyar islamiyya, wallahi duk inda ka ji Annabi ya ɗebe mata ne bai sa su cikin ahlul baiti ba, yana nufin uwayen ahlul baiti ne su. Kai ke wasa, baka san su wane ne ba. To matan Annabi waɗanda Annabi ya yarda su ga tsiraici ne ya ga tsiraicin su, su za ka zo ka zaga?
Wallahi kan.
Ka ce kana son Annabi, ƙarya kake yi wallahi. Kai yanzu ba matarka ana ganin kimar ta ba, an ɗauke ta uwan mumine. To matarka karatu ta iya, jahila ba ƙauya da ƙiƙiya, amma ga ta nan ɗauke ta uwa ga mumine. Matar Annabi ce ba uwan mumine ba sai taka. Habawa ɗan ka ruɗe, wanke tuwo mu ci hannu ko? Eh, muna cikin tuwo muna cin zaure ko shine ko? Ai wannan shi ya ɗan ka ruɗe. Mutumin da zai zagi mantan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ai ba matar shi. Mutumin da zai ɓaci Makka ya bi Iran, mutumin da zai ɓaci Makka gidan tauhidi ya zo ya bi Iran, mutumin da zai je Makka ya zauna ya ga yadda ake wa Allah hidima, ana kashe ma Allah kuɗi ga masallacin nan. Ka je ka ga yadda ake kashe ma Allah kuɗi, ka je Makka, ka je ka ga yadda ake ba tauhidi kariya. Ana son, kana son ka yi shirka ma suna hana ka. A sai ka dawo wai kiɗe kiɗe suke, wai Iran wai su ga abin nan, wai Iran suna girmama masu rawani. Akwai mai rawanin da aka girmama Najeriya kamar Malam Abubakar Gumi Makka? Babu shi.
Babu.
Makka ta ba shi kuɗin da bata ba uban kowa ba duk Najeriya.
Ƙwarai kuwa.
Malam Abubakar Gumi. Haka ne ko ba haka ba?
Haka.
Don haka in an girma, dakta, a A san an girma.
A san an girma.
Don Allah a rinka tunani in tunan marayi. Don Allah in an girma a san an girma. Kuma aikin soja bai yi ga Sultan Bello.
Wallahi.
Ba ya yi. Abin da ke karatu, karatun hadisi da aiki da shi shine mafificin zaman lahiya ga musulmi.
Eh, kuma Allah ya ce wa ma kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun.
Anta fihim. Yastaghfiruna.
Kuma sai an yi aiki da fassarar malaman farko, saboda Allah ya ce wa man shaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. Sai malam ya ce babun ina yake? حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا قريب قال حدثنا, haka malam ke yi.
Malaiku.
Amma ka zo kana ta zagin mutane, hadisi matsala ne, to wa koya mana hadisin, wan matsa mana makaranta hadisin.
Malam.
Gidanku ne, mahaifinka ne. Mu yanzu abin da muke ɗauka yaƙar da awar babanka ne kake yi, kana yaƙan mu.
Wallahi.
Za ku wahalshe mu kenan. Babanka ya samu, kai ka zo ka yashe mu, za ku wahalshe mu. A ji tsoron Allah da Allah. Ko dan ka zama dakta shi kenan, duk abin da ka ga dama sai ka faɗi. Eh, yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza, yayi karatu, wallahi digiri 8 ne.
Allahu akbar.
To shine ne. Sai dai yanzu yana tafi gun gaba na yi kaza don na yi digiri digirori, sai dai yanzu duk abin da na ga dama in kwaso, ba ruwa na da abin da zai kawo maslaha da wani iri kawai. Ni ga shi kenan, na yi course ɗin kaza, na yi kaza, na yi kaza. A wannan ba karatu ba ne. Dan Allah masu ba da fatawa, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah game da sha'anin wannan da'awa. Wallahi tallahi ku ji tsoron Allah. Da ɗan izalar Kaduna, da ɗan Jos, da ɗan Salafiyya, da ɗan Alkitabu wa Sunna, da ɗan Ansaru Sunna, da ɗan mi, da ɗan dambe, da ɗan wa, duk kowa a ji tsoron Allah. Wallahi a dawo gaskiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mun saurari.